بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata na magana akan yan uwa. In na ce malami, to shi malami matsayinsa daban, kamar yadda almajiri matsayinsa daban. Almajiran nan hawan hawa ne, kamar yadda malamai hawan hawa ne. Allah yana cewa wa fawqa kulli zi ilmun alimun. Inda duk aka samu wani mai ilimi, to Allah ne yake magana da kansa, ce akwai wanda ya fi shi ilimi. Kada mu ɗauki malamai gaba ɗaya dukkaninsu haka suke. Bari ne wani waiwaye a don tafiya. Imamul Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Abu Dawuda, Imamu Turmuzi, Imamu Baihaqi, Imamu da makamantansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba daidai suke ba. Idan wani ya kawo wani hadisi ga wani ya ce shi bai san wannan ba, a duba littafin wani. Mu duba Alƙur'ani mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya masa. Allah ya ce annabawa akwai wanda na baka labarinsu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda ban baka labarinsu ba. Ranar alƙiyama kuma nan za su haɗu ga shugaban annabawa da manzanni. Haka nan a cikin annabawan wani ya fi wani. Wani ƙalif faddalna ba'd annabiyina ala ba'din wa atina Dawuda zabura. Allah ce annabawa mun fifita wasu akan wasu, kamar yadda manzo Allah yake magana akan filin alƙiyama. Filin alƙiyama annabawan Allah za su zo wucewa. Allahu akbar. Wani annabi ya zo ya wuce da al'ummarsa, wani annabin ya zo ya wuce da al'ummarsa, wani annabin ya wuce al'ummarsa ba su fi 100 ba, wani annabin ya wuce da al'ummarsa ba su fi 10 ba, wani annabin ya wuce shi kaɗai ba kowa, ya kira an ƙi. A nan annabi yake gwada al'ummarsa shi kuma wane mutum, wane mutum, wanda saufa yi ka rabbuka fatarda. A nan ne Allah zai ba annabi shafa'atul kubra, babban ceto, ceton isa, ceton ya isa a gurin Allah, Allah ne ya isar da shi. Ceton da za a samu wasu mutane su ce kai jama'a tsaye, wannan ta isa. Masu wannan fa isassu ne, kila suna cikin la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allahu akbar. Ku je gurin annabi Adam ya nema mana ceto. A je ya ce ina ba nawa ba ne. Je gurin annabi Nuhu ya ce ina, ya faɗi abin da ya yi. A je gurin annabi Ibrahim alaihi salam, a je gurin annabi Musa, a je gurin annabi Isa, sai an zo gurin annabi Muhammad. Saboda kowane annabi mutanensa sun ɓata mar, ya yi musu addu'a ta ƙare dangi sun hallaka. Manzo Allah ya bar addu'arsa ceto ga al'ummarsa. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, me yasa ba za ka yi wa mushrikai addu'a ba? Annabi ya ce, ba aiko ni la'anta ba, ba aiko ni da muguwar addu'a ba, an aiko ni da shiryarwa. Da aka yi masa wulaƙanci a wa'azi, hankalin annabi ya tashi.
Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo mari ce, Muhammadu, ga mala'ikan duwatsu, Allah ya aiko shi gare ka, ka umarci duwatsu su yi musu abin da ya kamata. Annabi ya ce, ina Jibrilu, ba su san ni ba ne, idan ba za su tuba ba, ina ƙauna ga Allah a cikin ‘ya'yan da za su haifa a samu wanda za su bauta wa Allah. Sa'a muka yi muka samu annabi mai haƙuri, muka samu annabin rahama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sa'a muka yi wallahi, wallahi da mun shiga uku. Laqad manna Allahu 'alal mu'min, haƙiƙa Allah ya wa mu'minai baiwa yayin da ya aiko musu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sauran annabawa da aka kai su bango addu'a suka yi, rabbi la tazar alal ardi min kafirin da yara gama da su Allah, sama ta yi ruwa, ƙasa ta yi ruwa, mutanen annabi suka halaka. Duba annabi Allah ne mun yi sa'a. Wannan shegantakar da muke yi da mu talakawan da masu mulkin da na kirkin da wane ne, wallahi sa'a muka yi. Wa duha ma wanda aka rabu ko maka wal akhiratu khairul lak min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mun yi sa'ar wannan annabi wannan jami'i zahawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha allamahu shadidul quwa. Wallahi sa'a muka yi. Da mun kwanci kitini wannan annabin, wannan annabin in ma ka yi qul uhiya ilayya annahu sab'a nafarun min al-jinni qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd. Kai ma mai ƙaramin taurin kai, aljamma ya sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ta kiranka ka zo ga Allah, ka zo ga Allah. Abin da yake gaban kawai ka ci mutuncin ɗan uwanka, ka ɓata su, ka keta haddin Allah, kai wa Allah fito na fito da zunubi. Wallahi mai hasara yan uwa. Allah ya fifita annabawa wasu akan wasu. Kar ka ce sai abin da malamin ka ya gaya maka zaka yarda. Shi ma almajirin wani malamin ne, shi ma malaminsa almajirin wani malamin ne, shi ma malaminsa. Ba wanda ya zo duniya da ya fano da karatu yana jinjiri aka ce zo a zo a ɗau karatu gurin jariri har ya fara ibar shan nono idawo yana zama aka ɗau karatu, babu shi. Ko ya kai Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, dukkansu gaba ɗaya wani almajirin wani ne. A ce Maliku ya ce, Imamu Shafi'i ya ce, Imam Ahmad ya ce, Imam Hanbal ya ce, duk malamai ne, ƙoƙari suka yi, ƙoƙari suka yi. To yanzu ma an fara samun yara ƙanana 'yan jami'a wanda suka koyi larabci sun fara gaya wa Imamu Malik ma baƙar magana, wai ya matsa musu. Kai da Allah da Maliku ɗin Allah ta wajen Shafi'i, wai har ma Maliku ya zama abin wasa. Maliku ya zama abin wasa. Ba dan Alƙur'ani ne ya gaya mana kissar Sayyidina Khidir alaihi salam da Annabi Musa ba, ba za mu yadda ba. Ka duba ƙarfi annabta irin ta Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa takalima. Allah ne ya magana da yadda kake sauraro na a talabijin ɗin nan ko kana ji na a radiyo. Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam ba tafinta. Yakan aiko Jibrilu alaihi salamu ya je gurinsa, amma wannan wa kallama Allah Musa takalima. In ka je Masar, in kana da sha'awa, ka biya kuɗi ka je dutsen Sinai inda Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam. Amma sai ya gashi aka tambayi Annabi Musa alaihi salam mafi karatu ko sani, Da ya ce wallahu alam, shi kenan ya huta. Sai ya ce shi Allah subhanahu wata'ala sai ce Musa, zan haɗa ka da wani bawa na daga cikin bayina, za ka samu wani abu wanda baka san shi ba. Sai Allah ya dashi da Sayyidina Haddir alaihi salam. Annabi Musa ya ɗau almajirinsa Annabi Yusha'u dan Nun alaihi salatu wassalam. Shi ina yake ya Ubangiji? Ina majama'al Bahrain, tsakanin kogin Faris da Rum. Annabi Musa ya ce to bari ce ga wannan bawan Allah. Kuma shi Hadir alaihi salam mafi yawan malamai wasu ce ba annabi ne, ba fa biyar da biyar muke ba a mursalin amla wa kila bal wala. Shin annabi ne ko wani bawan Allah ne na gari? To duk da yadda yake, Allah da ya nuna mutumin kirki, bawan Allah, abdan min ibadina, mun ba shi rahama wa allamnahu min ladunna ilma. Kai kana cewa sai kai, kai kana cewa sai kai, kai ne ka san Allah, kai ne sufi ko kai ne Ahlus sunna. Dan yanzu abin da ake talla da shi kenan kawai, wani Ahlus sunna, wani sufi. To ka kai matsayin Annabi Musa ko Sayyidina Hadir alaihi salam? Aka tambaye Annabi Musa, ya ce shi ne ya san kaza. Allah ya nuna masa cewa ya je ya gamu da wani bawansa. Kai sufi baka da malami, kai Ahlus sunna da kake faɗa baka da malami, ko ka wuce malamin ka ne? Annabi Musa ya je ya samu Sayyidina Hadir. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. Malamai suna cewa ya yi mar sallama, assalamu alaika ya waliyullahi. Cewa ne ne? Ya ce wa alaikum assalam ya kalima Allah. Ya ce Musa ne. Ya ce Musan banu Isra'ila. Babbar magana, maganar babba ce. Ya masallama ya ce zauna. Ya ce na zo ne ina so in bi ka irin abin da ka sani ni ma in sani. Sai da na Hadir ya ce innaka lam tastadi a ma'i sabara. Ya mai magana da Ubangiji, babban annabin Allah, ba za ka iya bi na ba, ba za ka iya haƙuri ba. Akwai abin da Allah ya baka ya sanar da kai ni ban sani ba, akwai wanda ni kuma na sani kai kuma baka sani ba. Sannan Musa ya ce satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. In Allah ya yarda za ka same ni ina mai haƙuri, ba zan saba maka ba. Ya ce a'a Musa, a'a. Ya ce na gaya maka fa. Ya ce to sharaɗi, fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. In fa ka bi ni, duk abin da ka ga na yi kai shiru, zan gaya maka. Duk abin da ka ga na yi kar ka yi magana. Sai ce to, sai dinna har ya ce to bismillah, to mai zo mu dan kewaya nan. Hatta iza rakiba fi safinati kharaqaha. Suka zo bakin teku, kwale-kwale na tafiya, dan ba jirgin ruwa ba ne irin na yanzu. Suka daga hankici kamar fasinja. To masu jirgin ruwa sun san Annabi Hadir alaihi salam. Suka tsaya suka ɗauke su. Kila an ce ba da kuɗi ba, kila an ce da kuɗi. Suna tafiya cikin teku, sai sun har ya ɗau wani gatari sai ya fasa jirgin. Yana haka yana fasawa. To ƙa'ida idan aka fasa jirgi, ruwa zai bulbulo. Idan ya bulbulo, idan jirgi ya nauyi sai ya kife. Hadir alaihi salam ya fasa jirgi, sai Annabi Musa yana kallo, sai ce annabi a harakata ha? Ai sai a nutse in goye ya ce hannu nutsa zai. Ya ce alama kullaka. Sai Musa, ba na gaya ma ba za ka iya haƙuri ba? Ya ce a to shi ya haƙuri, ya haƙuri, mantuwa ne.
Suka sauka suka shiga wani gari. Ga yara ɗan samari suna wasa. Sai na Hadur alaihi salamu daga wani yaro ya haɗa shi da garu, yaron ya mutu ko kuwa ya kashe. Yace Hadur, fa na ce na fa ce ba zan yi magana ba, amma wannan a katarta nafsa zakiyatan, wani yaro ne ka kashe shi kuma bai yayi. Ibn Hajar ya ce alam aqul laka innaka lam tastati a mai sabra. Musa ba na ce ba za ka yi bina ba. Shi to shikenan, in sa'altuka an shay'in ba'da fala tusahibi. To daga wannan na sake tambayar ka, to mu rabu. Ce to shikenan, tunda ka yanke maka kanka hukunci. Sai suka sauka suka shiga wani gari, an ce kawai ɗakiya ne, duk dai tana nan. Malamai dai masana tarihi irin su Rijiyar Lemo sun fi masanin irin wannan tarihin garuruwa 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 haka. Sauka sai ga wata katanga za ta tashi, sai suka sauka. Ka san baƙon ya sauka, mutan gari suka dan bashi abinci haka da dan accommodation, a ce dan sauka kafin ya wuce. Suka nemi a ba su dan wani abu. Saboda haka waɗannan bayan Allah, sai na Haddur alaihi salam da Annabi Musa alaihi salam, suka nemi a ba su masauki da dan ina, aka hana su. Sai ga wata katanga za ta faɗi. Annabi Musa ya ga waɗannan mutane ba san darajar baƙi ba. To ga katanga za ta faɗi, kuma ana neman in za a tare ta ba sai da lada. Sai da na Haddu alaihi salam sai ya tare ita. Annabi Musa yana kallon sai da na Haddu sai ce kai, na dai ka yi magana dai na yi kaza, amma dai wannan laushi ita lanta hasta alaihi ajra. Mutane su ki ba mu masauki da ɗan abin da za mu tattaba, muna matsayin baƙi, kuma kai musu aiki, ai da suka su biya mu lada. Sai na Haddu ya ce to Annabi Musa, ha za fi raƙo bai ni wa bainaka, yau za mu rabu, amma kafin mu rabu bari in baka labarin abin da ka kasa haƙuri. Jirgin ruwa da ka ga na keta na huda shi, na waɗansu bayan Allah ne, yatimai da marayu ne, haya suke da wannan jirgin ruwan. Ubansu wani mutumin kirki ne na gari, marayu ne. Na huda, akwai wani sarki a zalimi, in ya ga jirgi da rauni baya kamawa, in ya ga lafiyayyen jirgi sai ya kwaci. To in ya amma ruwan ba zai shiga ba, duk da kaga na huda ruwan ba zai shigo ba. Yaro da kaga na kashe asalinsa kafiri ne, zai gamu da soyayyar iyaye, idan ba a yi sa'a ba su bi shi, Allah ya canza musu wani. Shi da kaga na kashe. Katanga ta wani bawan Allah ne. Wa amar jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tatahu kanzun lahuma. Ita wannan katanga da gana kayan ta waɗansu bayin Allah ne. Akwai arzikin Allah a ƙarƙashin katangar. Allah ya ajiye ma waɗannan yara, in sun girma akwai yadda Allah zai sa su ga wannan dukiyar su ɗiba su yi amfani da ita. To ka kasa haƙuri sai an jima. Alƙur'ani ya gaya mana wannan. Yaushe kai karatun da ba za a yi maka gyara ba? Yaushe kai karatun da za ka tara almajirai ka ce kai kaɗai ka sani? Yanzu jama'a iri na irinka, mu je gidan gwamnati, mu je ofishin minista, mu je gurin shugaban ƙasa, mu je gurin ciyaman, mu je gurin minista, mu je gurin darakta, mu gayyace su, su gayyace mu. Yanzu gaba ɗaya ‘yan uwa mu ce mun san komai. To wai ma cikin waɗannan duk wai masu fito wannan yanzu ana mana kabbara a mumbari ko a wurin wa'azi ko a masallaci ko a gurin lacca. Don girman Allah, tsoron Allah da maiƙon karatun ya kai na malaman da, malaman shekara 50 da suka wuce. A cikinmu yanzu hadda ni.
A cikin mu yanzu har da ni, in ba abokantaka ta abokaina ba manya, domin yanzu ba ni da sa'a da yawa a cikinsu, sai yaya sai kanne. Wane ne wannan masu sharar, masu kabbarar, masu cashewa wanda yana zaune a makaranta? To ina ma makaranta take? Makarantar kullum ta zama wajen zagi da cin mutunci. Har rikoda wai ake bayarwa a je masallacin liman wani mai tahajjudi, wani mai sallah ashan, da me yake karatun. A cikin mu waye isa yanzu ya aika wa sanata? Wani sanata ya zo ne ce eh ai jiya da dare ya zo, to ka gaya masa ka ce ina neman sa a nan makaranta. Ko a nan ya karatu ba zai zo ba, sai dai kai ka je ka gaishe shi. Ko a nan ya karatun, saboda mai ka zubar da karatun ai, ka zubar da karatun bai da girma. Amma ga girman karatun ka zauna, wallahi shi zai zo. Wallahi har gobe, wallahi akwai malaman da sun fi ƙarfin zuwa gidan gwamnati, sun fi ƙarfin zuwa gurin minista, sun fi ƙarfin zuwa gurin ciyaman, sun fi ƙarfin zuwa gurin sanata, wallahi sai dai ya je. Kuma suna nan, in ma sun zo yana cikin gida, wallahi sai ya ga dama zai fito. Kuma wallahi akan buzu za ka zauna ko tabarma, ba magana kujera. Yana kujera kai kana zaune a ƙasa, saboda ya zama distinguished, saboda ya zama honorable, saboda ya zama excellency. A kawo masa kujera ya zauna, malamin yana ƙasa. Ina wallahi muna da su suna nan har yanzu. In ka shiga wajensu ka fito sai ka kaɗe ƙurar buzu. In suka yi wa Allah magiya, wallahi Allah, wallahi ba sa jin kunya. Allah yana jin kunyar su, suna nan. Amma kai da zaka je maka yi awa 2 kana jira, awa 2 za ka yi kana jira. In ma ba a yi sa ba a ce ya fita ta baya. Allah ku haƙuri ya fita, ya ce yana da mitin. Haka za ka karkaɗe karatun naka kama hanya, kuma gobe ka sake dawo. Ka zubar da karatun ne, ya zama kasuwanci. Ka tsaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wallahi mu yi kasuwanci. Muna wa'azi muna kasuwanci. Ina sai da fulawa, ina sai da shinkafa, ina sai da yadika, ina sai da wane ne, ina sai da wane. Ko leman nan, ko leman nan ka je kai tallansa, ka je ka saida. Ya fi hannunka na ƙasa da na mutane na sama. Wallahi ɗan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu yawaita istighfari. Kuna kallo yanzu abin da ya samu ƴan uwanmu musulmi waɗanda suke maulidin Annabi Muhammad. Maulidin nan ba wanda ya ce ma ka yi dole. Ibn Taymiyyah ba shi kaɗai ba ne malami a duniya, amma malami ne rahmatullahi alaihi. Akwai malamai da yawa a nan wanda ba su yi maulidi, ba su yi maulidi kuma ba za su yi ba, amma sun tausaya ma waɗannan bayan Allah, sun yarda ne sun tari don san manzon Allah. Aka jefa musu bama-bamai suka mutu, suka bi su da addu'a ta alkhairi, domin tsakanin Allah da bawa ba za ka shiga ba. Wani bawan Allah mai biyayyar Allah da wani bawan Allah mai saɓo, mai bin Allah nan sai na cewa wallahi wani Allah ba zai masa gafara ba, wallahi Allah ba zai masa gafara ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wane ne yake so ya mishi shigi a mulki na cewa ba zan wa wani gafara ba, to na gafarta masa, kai kuma na ɓata aikinka. Ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Wanda suka ce Allah ya musu gafara, kyakkyawan niyya, ai manyan malamai ne. Malaman da na izalar Najeriya gaba ɗaya da izalar Kaduna da sauran yan izalar da ba sa cikin ƙungiya, duk sun nema musu gafara gurin Allah. Kyakkyawan niyya ne, zannu bil mu'minina khairan. Waɗanda suka faɗi bakar magana da sun san inda rahamar Allah take, ba za su yi magana ba. Allah ya tsare mana lafiyar mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu.
Allah ya tsare mana imanin, Allah ya tsare mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ke mata albarka. Jagororin wannan jiha, Allah ke mulko da hannunsu, Allah ke musu albarka, Allah ka ba su ikon cika alƙawarin da suke wa bayin Allah. Ƙasar nan tamu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Musulun musulun ɗin nan da aka yi, Allah ya sa ya rikide ya zama muminin muminin saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aikin hajji, yadda hankalin mutane ya tashi, Allah ya kawo sababin da abin nan zai zama ya faranta wa mahajjata da dukkanin sauran bayin Allah. Kunci da ake ciki da sanin halin da gari ya waye, mutum bai san halin da yake ciki ba, ya kwanta bai san kafin ya tashi mai zai faru ba. Allah ka yayi mana. Fasinjoji da suke bin hanyoyi da mutane gaba na faɗuwa suna fargabar tafiya, iyali in kai tafiya sai in ka sauka, in ga dawo sai an ji ka zo gida, hankali ya kwanta. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.